Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar ma.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Ina amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu, kwastomominmu masu sha'awar karɓar magungunanmu mazauna jamhuriyar Nijar cewa za mu kawo ziyara cikin wannan ƙasa ni da tawagata domin aiki na ba da taimakon magunguna ga marasa lafiya. Za mu fara ziyararmu ne da babban birnin Niamey, inda za mu yi aiki ranar Litinin 14 ga watan 10 na shekara ta 2024. Za mu yi aiki na tsawon kwana 7 a nan ofishinmu da ke Karce Lazare bayan masallacin Tukur. Daga nan kuma za mu ɗunguma mu tafi birnin Tawa, nan ma domin ba da taimakon magani, inda za mu yi aiki ranar 23 ga watan 10 a nan ofis ɗinmu da ke kusan likitar Dello, aiki na tsawon kwana 7. Daga nan kuma za mu wuce birnin Agadas, za mu yi aiki ranar 1 ga watan 11 na shekara ta 2024 a nan Karce ba bayan Rimbo. Daga nan za mu wuce birnin Arlit, mu yi aiki tsawon kwana 7 shi ma tun daga 10 ga watan 11 har zuwa ranar 16 ga watan 11 na shekara ta 2024. Za mu yi aiki a nan daidai Kasis Mai Rami. Duk mai wata matsala ko wata larura ko wata cuta a jikinka da aka kasa gane kanta, ka yi ƙoƙari ka halarci wannan gangami na ba da magani da wannan cibiya za ta yi. In Allah ya yarda, Allah zai raba ka da wannan rashin lafiya. Masu fama da matsala na hawan jini ko ya shanye maka gefen jiki, ka zo wannan taro na ba da magani. Muna da na'urori na zamani da za mu yi maka aiki da su, in Allah da jikinka zai dawo aiki. Masu fama da matsala na kankancewar gaba, ko da gabanka ya mutu, ka zo wannan fili na ba da magani da za mu yi. Muna da na'urar da ke tada gaban namiji ko da ta mutu, ko gabanka ya kankance, muna da aikin da za mu yi maka gabanka ya dawo aiki in Allah ya yarda. Masu fama da matsala na jinnu, muna tafi da tawaga ta alarammomi waɗanda suka san Ƙur'ani, suka san sunna, suka san yadda ake magance matsala ta shaidani. In Allah ya yarda, idan ka zo filin aikin nan ba za ka koma gida da iska ba da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kuke gani, ga na'urorinmu nan na aiki, ko ina idan ka duba za mu taho da su mu auna mutane kuma mu ba su magunguna. Saboda haka jama'a, kada a baka labari. In kana da ɗan uwan da bai san za mu zo ba, ka aika a faɗa masa. Za mu fara ne le 14 October 2024 a birnin Niamey, inda za mu ƙare aiki a birnin Arlit le 16 na watan 11 shekara ta 2024.
Don Allah ka yi haƙuri ka fahimce ni, ba abin da kake tunani ba ne.
Idan ba abin da nake tunani ba ne, menene Siyama?
Tun daga ranar da aka kawo Zakiya cikin gidan nan, Bello ya mun message yake ta bibiya ta.
To amma me yasa ba ki gaya min ba all this while?
Na yi tunanin shirmansa ne kawai, ban san abin zai wuce gona da iri ba.
Oh, that means wannan ba ma shi ba ne na farko kenan.
Gaskiya ba shi ba ne karo na farko.
Shikenan, ba komai. I know how to handle it.
Don Allah kar ka je ka samu Bello ku ta hayaniya. Ka san hankalinka da nashi ba ɗaya ba ne.
Siyama, ba abin da yake expecting ba ne, but definitely I know how to handle this. But it's fine. It's okay. Shikenan.
Magana ta gaskiya, yanzu ne na ƙara tabbatarwa da cewa yaron nan Bello ba shi da hankali kwata-kwata. Wannan kuskuren nasa kullum ƙaruwa yake.
To shi sa na zo na same ka. Dan ba zai yiwu in zira wa Bello ido yana shiga hurumin iyalina kai tsaye ba. Yayi yawa, wallahi zan kai shi ƙara. A yi mana tsakani.
Kana ji? Ah, Mahmud, ka yi haƙuri, zan baka haƙuri a karo na farko da kuma alƙawarin cewa zan shiga tsakani zan masa magana. Insha Allahu ba za a sake ba. Insha Allahu ba za a sake kwatanta irin wannan abun ba. Da yardar Allah ba zai sake ba.
To shikenan, babu damuwa.
Na gode, na gode.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ana ɗauka mutanen gidan ba sa nan kuma sai na gidan a buɗe.
A a a a a. Yau Ummi ce a gidan namu.
Wallahi ni ce Anti Siyama, ainihin tunanin babu kuwa kuma sai na ga ƙofar a buɗe.
Ai ko kin kyauta.
Dama Hajiya ce ta aiko ni nan bayan ku, shine na ce bari na leƙo mu gaisa.
Hajiyan tana lafiya dai ko?
Wallahi lafiya ƙalau. Amma Anti Zakiya ba ta nan ne?
Ai ko ba ta nan, tun ɗazu ta fita, kuma nan gida ta ce za ta zo.
To, ba mamaki maybe saɓani muka yi da ita.
Haka ne, to bari in kawo miki ruwa.
A'a Anti Siyama, na gode, ban daɗe da shan ruwa ba. Na ga kamar aiki kike yi.
Wallahi ina ta fama a kicin.
To mu je in taya ki.
Daga zuwan ki zan saki wahala?
Ai ba wahala ba ce Anti Siyama, na saba.
To bismillah.
Anti Siyama. Kin san me? Lokacin fa da Anti Zakiya tana ita kaɗai a gidan nan, duk weekend nake zuwa nake kama mata aiki.
To amma yanzu me yasa kika daina zuwa?
To ai dama kin ga saboda ita kaɗai ne, ba ta da mataimaki. Amma kin ga yanzu ku biyu ne, ba ta da ƴar uwar da ta fi ki.
Haka ne kam, dan ni ma bani da 'yar uwar da ta fita. Kin ga yanzu ko da wani matsala ne ya same ni, kafin wani nawa ya zo, ita ta tsaya mu.
Haka ne gaskiya. Ai daman abokiyar zama ba abar gudu ba ce. Wasu matan ne kawai ba su gane ba.
Gaskiya ne Ummi. Lallai kina da fahimta. Wasu matan ko kin ga gudun kishiya suke yi.
Haka ne Anti Zakiya. Ni fa bana ma so na ji ana ce mata kishiya, na fi son a ce mata abokiyar zama. Kin san ni fa ko aure na tashi ko wallahi bana so na aure mai saurayi, mai mata nake so na aura.
Hey! Gaskiya ne Ummi. To Allah Ubangiji ya cika miki burinki na alkhairi.
Amin.
Bari in kai wannan anjima sai a ɗaure su.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba. Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun za.
Assalamu alaikum jama'ar duniya baki ɗaya. Mun sani cewa kowane irin ɗan adam akwai irin baiwar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce shi da ita. Cikin iko na Allahu tare da yarjewa ta sa ya bawa cibiyar mu ta Alkausar dama wajen sarrafa muku magunguna, musamman ɓangaren cutar HIV. A ƙarƙashin wannan cibiya tamu ta Alkausar.
Ana iya mallakan miji ne ta hanya biyu kacal ba tare da bin boka ko kuma malam ba. Imani da Allah tare da cibiyar Alkausar domin tabbatar da kyakkyawar zamantakewar aure. Ta hanyar amfani da magungunar infection, sanyi da kuma sanyin mara, gyaran jiki da kuma sauransu. Sannan muna albishir ga masu matsalar haihuwa, ku ce alhamdulillah. Domin Allah ya sanar da mu yadda za mu ba ku magani ku sha cikin izinin Ubangiji, ko da ya kai shekara nawa ba tare da haihuwa ba, za ku samu haihuwa.
Ingancin magani yana cibiyar da ta san inganci kuma take sarrafa maganinta a cikin inganci.
Wato cibiyar Alkausar. Kuna yawan zazzaɓi da saurin jin kasala a cikin jiki, disashewar gani da kuma saurin inzali ga masu iyali, ƙanƙantan al'aura da kuma ɗaukewar sha'awa. Wa'annan kaɗan kenan daga cikin illolin cutar istimina'i. Mun sake zurfafa nazari wajen inganta maganinmu na cutar istimina'i da zai warkar da duka mai ɗauke da lalurar, sannan ya zama tamkar bai taɓa kama da wannan lalurar ba, da izinin Ubangiji. Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road, Hausawa, Sabon Titi, shago mai namba 1, saman bene. A cikin garin Kaduna, muna kan titin Yakubu Gowon, cikin Santara Plaza, opposite da Mangal Plaza, kusa da UBA, shago mai namba C10, saman bene.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mun. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya ganna magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mawarkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mawarkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanan ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah wanda na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka inda ta shaye ta baƙi iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Hashim, kai ka san ko wace ce Hidaya, kai ka san abin da take maka. Kakka yadda ka ɗauki kunama ka sa a jikinka.
Me yasa zaki fita baki gaya ba? Me yasa zaki fita daga cikin gidan aurenki baki gaya ba?
Duk abin da zai hana Bashir kwanciyar hankali ne shi nake so.
Ya cika taurin kai wallahi. Na ce mu haɗa shi da malamai kinki.
Lokacin da zan yi masa asiri bai zo ba.
Haka take yi da kika ganta nan. Duk wanda zai zo wurinta, wallahi haka za ta kore shi.
Idan har kika shige gaba aka yi wannan auren, wallahi ko ni ko ita wani sai ya bakunci lahira, don ko ta kashe ni ko in kashe ta.
Ke Hidaya, Ummi ke ga wannan maganar haka? Ba na son farashin mutuncin nan, kin ji na gaya miki.
Hidaya, ya kamata ki san wace ce ke, sannan ki san a ina kike. Jiya ta wuce, yau kuma sauri gare ta. Idan baki yi wasa ba, wallahi wankin hula sai ya kai ki dare.
Ta yaya za a yi ta kashe aurenta kuma ta ƙi zama a gidansu saboda tsabar shigantaka?
Yanzu ba wani abin da za ka yi ya bani mamaki.
Munafiki, macuci, azzalimi kawai.
In dai yaya Bashir da na sani ne, ƙarya ne wallahi. Kawai ganin ido ne. Wannan karon kuma na shiga hannun shi, Allah kaɗai san irin hukuncin da zai yi.
Wai Allah ne kana cikin.
Musaya, an yi musaya. Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
To me zai hana ki ce kin gaji tunda daga aiken ki kin je kin zauna?
Hajiya. Gidan Anti Zakiya fa na biya, sai kuma muka yi saɓani, Siyama ta ce min ta taho nan.
Ta taho nan? Nan kuma?
Hajiya, wai bata zo nan gidan ba?
To ni dai ban ganta ba. Bata zo ba.
To me yasa ta yi ƙarya ta ce nan za ta zo?
Allah shi ne masani. Ya kika samu Siyama?
Lafiyar ta ƙalau Hajiya, mutumiyar kirki wallahi. Anti Zakiya ta yi sa'ar abokiyar zama.
Allah ya sa su ɗore a haka.
Amin. Amma dai gaskiya Hajiya, in dai kika ga matsala to daga gurin Anti Zakiya ne. Dan tun ranar da na je ma na ga take-taken ta kamar ba ta kyautata wa Anti Siyama.
Ina raba ki da kiwon kyalle kina kyallata hayo. Ta.
To ai gaskiya ce Hajiya, kin san dai halin Anti Zakiya, sai kina yi mata nasiha da kuma faɗa akai-akai. Ba ga irin ta ba ta ce nan gidan za ta zo, wa ma ya san inda ta je.
Zakiya dai sai Allah. Allah ya ƙara ba mijinta haƙuri kawai abin da nake so da ke.
Amin Hajiya, ita ma Siyaman Allah ya bata, don duk sai sun yi haƙuri da halin Anti Zakiya.
Allah ya ba su haƙurin jure zama tare.
Amin.
Yaya gidan? Fatan dai komai lafiya.
Komai lafiya ƙalau mama.
Ya abokiyar zaman naki? Kuna zaune lafiya dai ko?
Eh, muna zaune ƙalau.
To madalla, kamar yadda na faɗa miki dai, idan kina cikin wata matsala ko damuwa, ki riƙa sanar da ni. Ba ki da wadda ta fi ni a faɗin duniyar nan baki ɗaya. Kin ji? Ki daina yin shiru Siyama.
I promise you that insha Allah.
To masha Allah, Allah ya miki albarka, kuma Allah ya ƙara haɗin kawunan ku, Allah ya ƙara muku ƙaunar juna.
Amin amin ya Allah. Wai ina baba fa? Kwana biyu ba mai magana da shi ba, ya manta da bebinsa.
Yana nan ƙalau fa, kwana biyu ya zama busy ne, baya samun zama.
Shi yasa ranar na kira sa bai yi picking ba kuma bai kira ni back ba.
Eh, zai kira ki idan ya samu kansa. Ok, ki gaida Mahmud ɗin da Zakiyan.
To shikenan, za su ji insha Allah. Wa alaikum assalam. Sannu da zuwa.
Na gari. Ya Allah.
Yanzu muka gama waya da mama. Ta ce duka a gaishe ku kowa da kowa.
Ka kin ga ko ban kyauta ba. Ya kamata gaskiya in kira ta in gaishe ta. Ya na ji gidan shiru. Ba dai Zakiya bata dawo ba har yanzu.
Bata dawo ba.
Problem ɗina na Zakiya kenan. Yi fa muka yi da ita za ta dawo kafin na dawo. Ko ina ta tsaya oho. Kin gani ko waya ta busy. Kowace irin waya take yi oho.
Assalamu alaikum.
Amma dai ba gidan Hajiya kawai kika je ba Zakiya. Ya muka yi da ke kafin ki fita? Sanda kika yi alkawarin cewa za ki dawo gidan nan kafin na dawo. Yanzu ƙarfe nawa? Ina miki magana kin tsaya kina kallo na. Wai ba magana nake miki ba ne?
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Wallahi matsalar abin hawa aka samu, da ba don matsalar abin hawan nan da aka samu ba wallahi ba zan saba alƙawarin nan ba.
Kin san bana son irin wannan halin. Kar ki sake.
Insha Allah. Sannan kuma dan Allah ina roƙon wata alfarma.
Ina jin ki.
Dan Allah daga yau sai yau idan zaka man faɗa kaka ƙara man faɗa a gaban Siyama.
Kai, me gaske bibiyar Siyama da kake a gidan mijinta?
Mamur, wani munafikin ne ya zo ya faɗa maka wannan magana?
Mijinta mana, kuma ka san dai ba zai maka ƙarya ba. Ƙwarai kuwa.
To, Tramol, me haɗinka da Mahmud? A ina ka san shi?
Na san Mahmud mana, shi ma ya san ni. Na san gidansa, ya san gidana.
Oh, that reminds me. Sorry. Wannan abokin naka, ka yi hankali da shi.
Wa kenan?
Don't know, but wani dai mai sunan ƙwaya haka.
Kina nufin Tramol kenan?
Exactly. Shi. Ka yi hankali da shi domin ba ƙaunar ka yake tsakanin da Allah ba.
Amma me yasa kika ce haka?
Saboda baya ƙaunar ka. Kuma ba da zuciya ɗaya yake zaune da kai ba.
Kin san yadda nake da shi kuwa? Tramol ko ɗan uwansa bai ɗauke shi yadda ya ɗauke ni da muhimmanci ba, maƙaryaciya kawai.
Na yi maka uzuri saboda baka san cewa shi ya shige wa Mahmud gaba ba har aka ba shi auren Siyama ba ko?
Tramol ɗin?
Ƙwarai da gaske. Tunda baka yadda ba, ka bincika da kanka ka samu tabbaci da kanka tukunna ka ɗauki mataki daidai wanda ya kamata ka ɗauka.
Tramol.
Zumunci mai ƙarfi ya ƙullu tsakaninmu da Mahmud.
Eh, lallai. Lallai biri ya yi kama da mutum.
Bello, me kake nufi biri yayi kama da mutum? Abin da baka sani ba shine Mahmud ya riga ya san cewa kana bibiyar matarsa.
To yanzu dai a taƙaice ma me kake so ni na faɗa ke?
Mahmud ya same ni, ya sanar da ni a matsayina na amininka da in gargaɗe ka akan cewa wahainiyarka take yara masa. Idan kuma ka ƙi ji, za ku danganta da hukuma domin aure ba abin wasa ba. Ya zama lalle ka fita daga rayuwar Siyama, kada ka ƙara kiranta a waya. Mata aure ce fa, wannan abin da kake ai hauka ne, ai kamar da tumasanci ai.
To ni lokacin da Mahmud ɗin ya fara bibiyar Siyama, ni ba aurenta nake ba? Ko ni aure na ba aure ba ne ba?
A'a, ni ban san wannan ba, ban da labarin duk abin da ya faru a lokacin. Wannan dai shine abin da aka sanar da ni kuma a kansa nake magana. Saboda haka idan kunne ya ji jiki ya tsira. Don haka a matsayina aminin ka ina maka nasiha akan cewa ka fita daga rayuwar Siyama.
Kai Tramol, zaman lafiya ɗaya ne tsakanina da Mahmud. Kawai ya sako min matata na aura. Kuma ba zan taɓa daina bibiyar Siyama ba. Ba zan daina bibiyar Siyama ba har sai inda ƙarfina ya ƙare, ka ji na gaya maka.
Kai, ka daina nan mafarkin. Ai jahili shi yake maimaita aji. Kana tunanin ko da Siyama ta rabu da Mahmud ba fata nake mata ba, kai kana tunanin za ta dawo gidanka aure ta? Ita ma kuce ina ce. Haba Bello, ka tausaya wa Siyama mana. A rayuwar aurenku gaba ɗaya a gidanka ba ta yi farin ciki ba. Kuma yanzu Allah ya raba ta da ƙaya. Ta je wani gidan, za ka ci gaba daga bibiyar ta ba ka ba ta zauna zaman aure na lumana ta zauna ta samu farin ciki da annashuwa a cikin zuciyarta ba. Me haka?
Wato yanzu kana nufin kenan yanzu Siyama ci gaba ta samu da ta auri Mahmud. Kuma idan har Siyama ta dawo gidana, ci baya ta samu kenan.
Ka faɗi ka ƙara. Ci gaba ta samu. Kuma ci gaban da muke mata fata na har abada. Babu wata mace za ta bar gidan Mahmud ta dawo hannunka.
Kaga, Yanzu bayana kake bi ko kuma bayan Muhammad?
Abun abu ɗaya ke ka sani, ni ina bayan gaskiya. So in kai ne da gaskiya ina bayan ka, in shi da gaskiya ina bayan sa.
Good. Na gane. Dama tara ka nake yi. Kuma yau ka tabbatar min da abin da nake zargi. Yanzu Tramol, ka rasa wanda za ka yi abota da shi sai babban maƙina a duniya a matsayinka na aminina. Haba Tramol, to wallahi Tramol, baka isa ba wallahi, sai dai ka zaɓa ko ni ko shi.
Kana ji? Ɗaya a nan, ɗaya a nan. Babu wanda zan zaɓa tsakanin kai da Muhammadu in bar ɗaya. Alaƙata da kai da shi daban, alaƙata da shi daban. Don haka ni da ku dukkan ku ɗaya ne a wajena. Kawai duk wanda ya kauce hanya zan gaya mar gaskiya.
Na gane. Na gane. Abu ne simple da ya kamata a ce na fahimta. Eh, tunda har baka zaɓe ni ba, ka zaɓi Muhammad, to na gane cewa ni yanzu baka tare da ni. Mahmud kake tare da shi. To wallahi ina so in tabbatar maka da baka isa ba. Domin duk abokin maƙiya biyu to wallahi munafiki ne. Munafiki ne.
Ni?
Makiri. Na gaya maka munafiki ne kai.
Ni kake cewa munafiki?
An gaya maka munafiki.
Ni kake cewa munafiki?
Na gaya maka munafiki.
Saboda na gaya ma gaskiya.
Munafiki ne kai, na faɗa ma munafiki, makiri, algungumi.
Ni kake cewa munafiki?
An gaya maka munafiki. Ah! Kai. Tramol da hannunka ya sake ya taɓa jikina. To wallahi da sai na nuna maka cewa na fi ka rigima. Allah ya wadaran munafiki. Kuma an na gaya maka munafiki ne kai Tramol.
Kada ƙara ce munafiki.
Na gaya maka munafiki.
Wannan shine abin da ake ta gaya maka tuntuni. Kar a zo ƙarshe irin wannan. Wannan shine makaunar mutumin da baya jin magana baya ɗaukar shawara. Duk sanda aka maka magana sai ka ce abu ne simple ne ya kamata ka gane. To gashi ka yanzu simple ka kasa ganewa.
Da Allah rufe mun baki Tramol, wannan borin kunya ne. Borin kunya ne bayan ka ci duniya ta a matsayinka na amini na ka zagaye gurin maƙina ka wai kana gaya wannan maganar, wai kana wai eh shawara shawara shawara. Samuel, sai na yi maganin ka wallahi. Ashe kai maƙina ne ban sani ba.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ɗaukacin al'ummar duniya. Ana yi min tambayoyin da na gaza amsa su domin ba ni da sahihiyar amsar da zan iya bayarwa. To alhamdulillahi, cibiyar Marjani Islamic Medicine ita ce amsar. Domin a nan ne ake samun sahihi kuma ingantaccen maganin istimna'i wanda yake mafi inganci. A ɓangaren saukar jini, shin wai menene ma saukar jini? Saukar jini ta ɓangaren zazzaɓi yana nufin jinin mutum ya sauka. Ma'ana abin da ake nufi ya yi ƙasa, wanda yake haifar da yawan ciwon kai ta gefe ko ta ƙeya, ko kuma mutum ya ji kansa ya yi masa nauyi. Maganinsa tsawon kwana 3 zuwa sati ɗaya za a warke daga cutar da izinin Allah. Ta ɓangaren saukar jini ta ɓangaren mata, da yawansu ɓangaren haihuwa suna yawan zubar da jini wanda ake ƙara musu jini babu dare babu rana. A sanadiyar haka su ne wasu yake kasance musu sanadiyar ajalinsu. Cibiyar mu ta Murjan ta tanadar muku maganinsa wanda za a sha a warke a tsawon sati 2 kacal. Maganinmu na HIV yana shiga cikin jinin mutum ya yaƙi da ƙwayoyin cutar da suka karya garkuwar jikin mutum. Abin burgewa a nan shine zai sa masa kariya a cikin jikinsa da kuma kashe masa dukkanin illolin da wannan cutar ta haifar masa a cikin jikinsa. Maganin ana shansa tsawon kwana 40 a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Ubangiji. Don sauƙaƙawa wajen kashe maƙudan kuɗaɗe akan aiki don maganin ciwon hanta da kuma ciwon ƙoda da kyansa da sikila. Shi yasa muka nazarci bincike muka haɗa ingantattun magungunan waɗannan cututtuka da za a siya cikin sauƙi kuma a sha a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Sannan kuma dukkanin cututtukan da suke damun ku, idan kuka ziyarci cibiyar mu ta Murjan da ke kan titin gidan Zoo, wato Zoo Road, babban ƙofarsa a jikin Marmara Plaza, ko kuma ku kira mu za mu aika muku da saƙon magungunan ku inda duk kuke a sararin duniya. Samun lafiyar ku shine babban burin cibiyar mu a koda yaushe. Assalamu alaikum.
Sannu.
A'a, a'a, a'a.
Sannu, sannu, sannu Allah sauƙi.
Yaya haka? Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne.
Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, wacce da ku kai shi ƙasar waje. Muna da wata kyauta da Allah tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. Inda ya zo ya ɗaga hannu ya addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Nambar waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam bismillah. Bari ku gani.
Sunansa?
Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwanabe.
Wannan zafin ciwo ne malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Dama alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta samu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India, daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar tasa. In Allah ya yarda ta kan wa'annan lambobin wayar tasa, ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka sami Malam Abdulrazak insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa Amina ke ce?
Ni kuwa ni ce.
Me ya kawo ki gidana kuma ina matata?
Kamfanin Mai Albasa Entertainment Services sun saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye musamman shekarar 2024 da muke ciki.
Menene matsalar bashin kuma mun riga mun kashe maciji?
Na tauna tsakuwa ne don in firgita aya.
Daga yanzu zuwa kowane lokaci rayuwata tarwatsatsiya Menene dalilinki na bibiyar rayuwata?
Hakan ma daidai ne.
Ragonta na da Amina uwar tugu.
Ai duk wanda kika ga na tunkare shi da sharri na.
Ina so in ɗauki fansan abin da ya ma 'yan uwata ne.
Tabbas akwai dalili.
Lallai ita nake so a gaggauta zabarota.
Impossible!
Bana miki fata mai kyau a rayuwarki.
Ba ni da kowa, ban san kowa ba a garin nan. ‘Yan uwana, iyayena, jama'ata, kowa ya guje ni, kowa ya ce ba shi ba ni.
Duk wani baƙon baki ko wasali da za ku gani lokacin.
An gaba mai gida, ni ai ka san dutse ne, ni ba ni fargaba ko ta ruwa.
Shin za ka iya tuna me ya faru ranar 10 ga watan 2, 2024?
In na fahimce ki, wannan business ɗin yanzu zai fara.
Ƙwarai kuwa.
Na faɗa kwalba.
Ni kaina abubuwan nan ina damuna.
Kin cancanci a kira ki da uwar tugu.
Tashin hankali da kuma turka-turka da kuma yanayin da ake jefa al'umma a ciki, irin rashin sani da kuma lissafin irin mai buga wanda yake buga lalansa, tabbas ɗaukar masani sai mai ilimi.
Au, ka sha ƙamshi.
Ko a tatsuniya ban taɓa ganin tatsuniya irin wannan ba.
Ban gane ba.
Matar da ka aura daban, matar da gani a gidanka daban.
Kamar yaya?
Wannan ba ita bace matar da na aura.
Ba mu aurar da ita ba tukunna. Ballantana ka ce da mata.
To ai ita ce matar tawa.
Billahi lazi idan ma baka da hankali yanzu za mu koya maka hankali, dan za mu saka yaran cikin gidan nan su maka ɗan banzan dukan tsiya tunda mu kai mahaukaci ne. Ka taɓa ganin an yi aure ba yadda wali?
Ina buƙatar in san ta yaya aka yi ta zama matarka mu iyayenta ba tare da mun san kun yi wannan abu.
Zama daram
A cikin gidan mijina. Kamar fa muna tafka ta gaba ne.
Ta baya tana warwarewa.
Wannan shirin da kuke tunani kuma kuke shirin kallo, tabbas idan ya zo muku masu kallo kadai suke iya bambance tsakanin zare da abawa. Makarkashiya.
Dan Allah Minal, ki gaya mu, kin san inda matata take?
Ta mugun banza, mugun wafi, wallahi ba za mu taɓa yafe maka ba.
Tarka shi.
Labari da kuma tsarawa Sadam Jajira, wanda ya ɗauki nauyin shirin Sa'id Mai Albasa, shiryawa Mubarak DR, mataimakin mai bada umarni Fish Ɗorayi.
Dama akwai ranar da za ta zo kai min irin abin da ne maka a baya?
Rashin yin wannan kukan na ba, domin kuwa ina da dama da iko in yi shi a lokacin da na so a kuma inda na ga dama.
In dai har damuwar za ta sanya ka kuka, to menene alfanun yin tarayyar mu ni da kai?
Shin ta ina za a faro kuma ta ina za a ƙare? Makarkashiya.
Daji ya yi albarka ya kuma kan kama shiri ya kyau, don an yi farautar zomaye za su kai 10.
Saka su a kasuwa gaba ɗaya. Kowanne zomo a yi farashi kimanin dare yarbi.
Daga yau mun daina bacci sai mun kawo ƙarshen wannan ta'addanci.
Wanda ya bada umarni Awwal Gano. Makarkashiya. Sai ku subscribing ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel mu mai suna Karamci Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Na barki lafiya.
Makarkashiya.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Mahmud, daga yau babu sulhu, babu lalabi, babu rarrashi. Duk sanda Bello ya ƙara kiran Siyama a waya, ya kira matarka a waya, ka miƙa shi ga hukuma. Idan ana neman shaida ka nemo ni.
Ok, shikenan. Siyama, darajar kamun ruwa mai sanyi.
Me yake faruwa?
Na bi ta hanyar maslaha domin kauce rikici da shi. To amma abin ya faskara, ya zama dole sai na yi ɗamara shi rigima da Bello.
Me Musa ya ce maka?
Ce min yayi idan Bello ya sake shiga harkata in ɗaukaka ƙara kawai in kai shi wajen hukuma. Haka yana nufin Bello bai ji maganar da muka yi da shi ba.
Ka yi haƙuri. Insha Allahu ba zai ƙara shiga harkarka ba. In Allah yadda ba zai ƙara ba.
Ta yaya?
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
To ba. Zan iya zama?
Why not? Zauna mana.
Ana ga kamar kuna meeting ne.
In ma meeting muke aikin zo join us.
Sorry, ina zuwa. Bello, wai so nawa zan faɗa maka ka daina kira na irin wannan lokacin? Wai da ka ta in tambaye ka, aure na kake so ka kashe ko auren Siyama? To ka ƙara kira na a irin wannan lokacin. Idan har ina buƙatar ka, to zan neme ka da kaina. Kai, gaskiya dole in ɗau mataki akan Bello. Ina? I can't take this anymore.
Assalamu alaikum. Subhanallah. Sannu.
Ke damun ki? Ba ki jin daɗi ne? Me yake damun ki? Sannu.
Ka bar shi kawai.
Haba, ya za ki ce a bar shi? Mu je ki ga likita.
Ka bar shi kawai. Idan ban ji sauƙi ba, gobe sai mu je.
A'a, haba Zakiya, kar ki taurin kai, mu je. In ma ba za ki tafiya ba ne, zan iya ɗauka, in ma ta ɗaukan ki zan yi, zan mu je don Allah ki ga likita. Sannu. Sannu, sannu, sannu Zakiya. Sannu. Sannu, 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 sannu. Yi a hankali, sannu. Siyama! Siyama! Yawwa. Sannu.
Lafiya?
Wallahi ba ta jin daɗi ne. Abin da ya sa ma na kira ki yanzu zan kai ta asibiti ne.
Subhanallah. To Allah ya ƙara sauƙi. Sannu. Ya jikin? Allah ya sawwaƙa. Sannu. Sai kun dawo.
To Allah ya sa.
Amin, Allah ya sawwaƙa. Sannu.
Amin.
Malam Mahmud.
Na.
Congratulations.
Thank you. For what?
Your wife is pregnant.
Masha Allah, alhamdulillah. Wannan shine burina. Ba abin da na jima ina so da ya wuce matata ta samu ciki.
Kamar yaya?
Kamar ya me baki gane ba?
Cikin da kace ina da shi mana.
To ai ina ga ƙwarewar mu da aiki a nan wajen shine yasa dalilin da mai gidanki ya ba mu amanar lafiyarsa tare da dukkan iyalinsa. Amma idan har kina ganin cewa baki gamsu ba, za ki iya zuwa wani wurin a tabbatar.
Haba doctor, duk gwaje-gwajen da aka mata a baya a asibitin nan aka mata bata inkari ba sai wannan? Akan me?
Kai, ina gaskiya da sake. Wallahi ni ban shirya ɗaukar ciki yanzu ba. Likita, ya za a zubar da cikin nan?
What? Haba Zakiya. Ya kina matar aure kina da ciki zaki magana zaki zubar da ciki akan me? To la a hirɗinki. Kada in sake jin furta cewa ki zubar min da ciki.
Wallahi ni ban shirya ɗaukar ciki yanzu ba. Ta yaya za a ce wai ina da wani ciki?
Alhaji Mahmud, ina ganin wannan matsalar ba nan ya kamata ku tattauna ta ba. Sannan kuma gaskiya mu nan ba ma zubar da ciki. Don haka ina mai baki shawara, dokar ƙasa ta hana haka, ta hana zubar da ciki. Shawarar ƙarshe da zan baki, ki nisanci dukkan wani activities na zubar da ciki domin kiwon lafiyarki. Alhaji Mahmud, za ku iya tafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, sannu da dawowa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi ɗan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya. Ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, Fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa, sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya, sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyarmu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Yanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
sai kuma jihar Gombe,
Muna tashan Duku Allajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
Muna Tamanrasset kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Tabbas cutar olsa wato gyambon ciki shu'umar cuta ce, amma ba gaskiya ba ne cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka ji gudu to sagudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najira Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirinku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Health Care Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.
Ka bani shawara ta yaya za a yi Salma ta dawo cikin gidan nan.
To ba zai yi ba.
Saki uku ya mun wallahi.
Ka riga ka lalata komai da kanka.
Nawa aka baki cin hanci da ke zo ki faɗi wannan magana?
Ya zama dole in ce in auri wadda za ta sani farin ciki da annashuwa a cikin gidan nan.
Babu wata 'yar iska da ta isa ta shigo gidan nan.
Idan har kai ɗan halak ne ka sake ni.
Haifaffe cikin mahaifiyata ma kuwa.
Dakata.
Na tsane ka, na tsane aure da kai.
Butulu uwar butulayi.
Ni fa ban aure ka dan mi rayuwar aure har abada da ni da kai ba.
Yaya za ki bujiro min da maganar da za ta tarwatsa tunanina ko wata ɗaya fa ba mi ba da yin wannan auren?
Zamana da ni da kai ya zo ƙarshe, ka sake ni kawai.
Ba wanda ya isa ya sa in sake ki bayan ina son ki.
Kamfanin Kannywood Exclusive sun shirya tsaf domin kawo muku ƙayataccen shirye-shirye na musamman a shekarar 2024.
Ni za ka mara akan wata banza?
Matar auren kamara?
Wallahi sai kin yi abin da zaki bar gidan nan.
Sai me idan na bar gidan nan? Ai dama na gaya maka masifa da bala'i ka ɗebo wa kanka ba zaman lafiya ba.
Ba shi da hankali ne nake gaya miki eh?
Ka mare ne saboda igiyar aurenka. To wallahi yau sai ka datse min ita.
Babu ni babu Salma.
Ba na goyon bayan abin da take shirin yi.
Na shiga uku.
Ɗaukar nauyin shirin Lawal Ibrahim Gungu Bawan Mata. Labari da kuma tsarawa Buhari Isa Ɗandume, mataimakin mai ba da umarni Aminu Arrahus 747, shiryawa Isa Bawa Doro.
Wannan abin da kake ya tunaso min da wasu abubuwa.
Wallahi wannan da ka gani irin kalaman da kake haɗa ni da aka yi da kai. Wannan asiri aka mun kile, ina tunanin asiri aka mun aka haɗa ni da kai.
Uban wa zai maka asiri?
Bada umarni Aminu Manir K Eza.
A je kotun in haka yake buƙata. Mu mutuncin ka muke so mu kare.
Babbar Haja daga ranar 12 ga watan Oktoba shekarar 2024 da muke ciki a kowace ranar Asabar misalin ƙarfe 8 na dare.
Kai ne za ka auri wannan ƙawar ko? Kada ka aure ta. Ka gani nan? Daga ni har ita ba mu cancanta mutanen arziki su aure mu. Domin babu abin da muka sa gaba illa shaye-shaye. Kuma wallahi ko ka aure ta za mu ɗora ne daga inda muka tsaya.
To ke ma me zai hana ki zo ki ku zauna tare da shi, ki shiga lamarin nasa, kin ka sai ku rinka abubuwa tare da shi kina taimaka mai ko?
Ai ba haka ake soyayya ba.
Ai yanzu duk wacce aka ce ma ana so din, wuf take ta samu ta shige daga ciki. Ai ba a jawo a maza aji yanzu.
Ni daga yau na daina ɗaukan ki matsayin uwa, saboda haka ki daina ɗauka na ma matsayin ɗa. Ni ma ba na son halakar da za a haɗa ehe.
Wallahi duk wanda baya ganin darajar uwar ta haife ni, to wallahi ko yayyanka min naman tasa uwa ya gasa min ya bani da cinye sau da ƙauna ba zan ganin darajarsa ba.
In dai har baka aure ni yanzu ba na haƙura, kuma ka tabbata duk abin da ya samu gafiya to jelanta ne ya jawo mata.
Wannan da ka gan shi, ai shi ake kira ɗan hakin da kare na shi ke tsole ma ido. To ko mai gari ya ga wannan ratse masa yake yi.
Mu same shi mu sassara shi, mu ɗebe shi, mu samu ruwa mai tafiya, mu jefa shi a ciki.
Ai mai masa yankan rago, sannan mu sa gawarsa a cikin buhu, mu ɗauke ta mu kai ta gefen hanya mai da ita.
Na lillahi wa ina ilaihi raji'un.
Mata dozin.
Dan cikinka na kawo ka raina, saboda ba zai yi irin rainon shege ba.
Ciki?
Ƙwarai ma kuwa.
Haba ke kuwa 'yan nan.
Caɓɓin jam, ɗan shege a gidan nan?
Ba shege ba ne, kulɗinki ga ubansa a nan.
Kamar ya, Ladiyo, kin san duk ƙauyen nan baki da mijin aure sai ni.
Duk wani ɓoye-ɓoye da zai ai wata ran zai bayyana kansa.
Idan ana magana kyakkyawar mu'amala ba a maganar kuɗi. Kuɗi dattin duniya ne kawai, mutunci kuma shine mutum.
To ni abin miliyan 10 a daina ganin mutunci na mana. In ya so in na wuce mutane su tsine min ko kuma su zage ni.
Dan nan.